Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna muna wannan maraice na ranar Juma'a, 5 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 20 ga watan 11 miladiya shekara ta 2020. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna a cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al-Ahkam As-Sultaniyya wal Wilayati Diniyya, littafin nan da ke magana akan tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda Al-Imam Abil Hassan Ali ibn Muhammad bin Habib Al-Mawardi ya wallafa, wanda kuma Allah ya cika shekara ta 450. Kamar da muka sani, wannan littafi yana magana ne game da tsare-tsaren mulki tun lokacin farko da muhimmancin mulki a musulunci, da yadda za a zaɓi shugaba, da yadda za a cire shugaba in ta kama, da mataimakan shugaba, da kuma delegation, ba da ɓangare-ɓangare da shugaba yake yi, duka mun ji a cikin wannan littafi. Muna a babi na tara na babubuka 20 da wannan mawallafi Imam al-Mawardi ya kawo a cikin wannan littafi. Muna cikin babi na tara. Babi kuma na tara yana magana game da shugabanci na limancin salloli. A wannan babi sai muka ji malam ya raba shugabanci na limancin salloli gida uku: limami na salloli guda biyar, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Na biyu kuma limanci na sallar Juma'a. Na uku kuma limanci ga sauran salloli na nafila, kamar irin sallar tarawih, sallar abin da ya shafi roƙon ruwa, sallar shafewar rana, sallar shafewar wata. Duk waɗannan suna zuwa ƙarƙashin salloli na nafila. To, a fasali na ɗaya mun ji bayani game da limanci akan limamin sallah guda biyar, yadda za a saka shi da kuma horiyar shi, hurumin shi, ma'ana abubuwan da nauyin da aka aza mashi da abubuwan da ya kamata ya yi. Har wa yau mun ji shi ma ana sa mai na'ibai. Mun ji cewa ashe ana sa kuma limamai fiye da ɗaya. Har wa yau mun ji siffofi waɗanda ya kamata a kula kafin a sa irin wannan nau'i na liman. Muka ji cewa dole ya kasance namiji, adili, makaranci, masanin fiƙihu, wato makaranci masanin Alƙur'ani, mahardaci Alƙur'ani, ko alal aƙalla yana da wani kaso mai yawa na har da Alƙur'ani. Sannan kuma ya zama lafazin shi yana fita, ba bebe ba ne, ba mai gwarya-gwaryan magana ba ne, yana iya fitar da haruffa yadda suke a Larabci, kamar da Allah ya saukar da Alƙur'ani da Larabci. Duka mun ji wa'annan. Mun ji kuma wasu siffofi wa'anda idan liman ya zamo yana da su, sallar ku ta yi, sallar shi ta yi, amma ba haka aka so ba, wato makaruhi ne ya ba da sallah. A yau kuma bayan mun gama wannan babi, za mu shiga fasali na biyu wanda ke magana game da sallar Juma'a, limancin sallar Juma'a. Mala ya ce wannan a shafi na 146, 146, a fasali can ƙasa, faragarab na biyun ƙarshe. Ba'ada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Mala yake cewa faslun wa amma al-imamatu fi salati al-jum'ati faqad ikhtalafa al-fuqaha'u fi wujubi taqlidiha. فذهب أبو حنيفة وأهل العراق إلى أنها من الولايات الواجبات، وأن صلاة الجمعة لا تصح إلا بحضور السلطان أو من يستنيبه فيها. وذهب الشافعي رضي الله عنه والفقهاء الحجاز إلى أن التقليد فيها ندب، وأن حضور السلطان ليس بشرط فيها. Malam yake magana game da sallar Juma'a. Jama'a, sallar Juma'a sallah ce wadda tana ɗaya daga cikin sha'airuddin, abubuwa na addini, kamar da ya zo a cikin Alƙur'ani, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda yake girmama alamomi, science na addini, to yana daga alamun taqwa ta zuciya. Mun ji muhimmancin Juma'a, hadisai da yawa sun zo game da muhimmancin Juma'a da kuma hani ga rashin zuwa Juma'a. A muka ji cewa duk wanda ya yi rashin zuwa Juma'a har so uku ba wani dalili, za a sa shi a cikin littafin waton cewa shi munafiki ne. Na'am, wannan me? Wai yaron fakin mai wannan Honda Accord ku je 800 AZ ya tafi ya gyara fakin. Mun gane ku jama'a. Don haka sallar Juma'a tana da matuƙar muhimmanci. Sallar Juma'a har wa yau mun gani a suratul Juma'a kacokan sallar Juma'a tana da sura a cikin Alƙur'ani, suratul Juma'a. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Ya ku wanda kuka yi imani, idan aka yi kira ranar Juma'a na ranar Juma'a, ku yi gaugawa wajen ambaton Allah, ku bar ciniki. Lokacin da aka yi wannan kiran sallah biyu, wannan is void, baya da wani tasiri, ana walwale shi. Wannan fasa ciniki ne ba ta. Mun gani? Haka sallar Juma'a tana da matuƙar muhimmanci. Mun faɗi wasu hadisai daga baya can karatuttukanmu na baya. To nan mala yake magana game da sa shugaba limami a sallar Juma'a. Yake ce wa ammal imamatu fi salatil Juma'a, limanci ga sallar Juma'a, faqad ikhtulifa faqad na'am faqad ikhtalafa al-fuqaha. Malaman fiqihu sun yi saɓani ga wajibcin waton saka liman. Shin wajibi ne a saka limamin Juma'a ko ba wajibi ba ne? Abu Hanifata, ɗaya daga cikin shugabannin mazhabobin nan guda huɗu na Ahlus Sunna, da mutanen Iraki sun tafi akan cewa tana cikin shugabanci wanda yake wajibi, essential, wanda idan shugaba ya zo na musulunci cikin ayyukan da ya kamata ya yi, fundamental rules da ya kamata, policies ɗin da ya kamata ya da wasu matakai da ya kamata ya ɗauka, to saka limami na Juma'a yana ciki idan babu shi. To su ‘yan ahalil Iraki ma su sun matsa gaba akan cewa ba ta inganta sai da sarki, sai da halartar sarki sultan, ko kuma wanda sarki zai sa mamayin shi. Ma'ana in babu sarki ga gari, sarki garin da ya zama ƙaramin gari ne baya da sarki wanda ake kira sultan, to ba a kiran shi gari wanda ya wajaba a yi Juma'a. Mun gane wannan shine ra'ayin ahlul Iraq da Abu Hanifa.
Yayin da wa zahaba Shafi'iyyu, Imamu Shafi'i shi kuma ya tahi radiyallahu anhu, wa fuqaha'u al-Hijaz, da malaman Hijaz. Ina ake ce ma Hijaz? Shine malaman yanzu muna cewa Saudiya da wasu ɓangare na gefen abin nan, wa'annan Gulf countries ɗin. To sun tafi akan cewa saka limamin Juma'a sarki ba wajibi ba ne, abin da dai aka so ne mustahabbi. Kun gane ko? Kuma saka tsaida Juma'a a ce sai sarki, akwai sarki ga gari ko sai ya halarta cikin sharuɗanta sannan za ta iya inganta, suka ce ba sharaɗi ba ne. Wanda kuma wannan shine ra'ayi na majority, shine ra'ayi na Malikiya, shine ra'ayi na Hanabila. Amma wancan ra'ayi da kuka gani na cewa sai sarki ya halarta, ra'ayi ne na Abu Hanifa. Yes, da yake babu ranmu da mazhabar Shi'a, Shi'a ma suna da wannan ra'ayin cewa in babu sarki, su ba wai sarki ba ma, su sai tare da imam. Don haka idan ka je wuraren abin nan ba za ka gani, ba za ka irin ƙasashen su, ba za ka gani masallatayen Juma'a ba irin yadda suke a wajenmu. Balma su ko da mutum ya yi sallar Juma'a ba tare da halartar sarki ba, sai ya dawo ya yi azahar. Wannan ra'ayinsu ne. Mun ji ra'ayuka guda biyu mabambanta, kuma ra'ayi na biyu shine yafi, shine yake da hujja. Mun gane ko jama'a? Mai ƙarfi. Fa in aqama hal musalluna ala shara'iha in aqadat wa sahhat. Majority cikin su, Imamu Shafi'i ya ce idan masu sallah suka tsaye da sallar Juma'a tare da bin sharuɗanta, to sallar su ta yi kuma ta inganta. Cikin sharuɗan sallar Juma'a ya kasance ba abin nan ba, ba matafi ba, wuri kuma gari ne wanda ake cewa za mu ga sharuɗan zai kawo su. Ba wurin da ake yin aggai ba, kamar irin wajen yada zango, irin misali Fulani makiyaya su ɗan tsaya su ɗan yada zango sati ɗaya, sati biyu ko wata ɗaya, wata abin nan, sallar Juma'a bata waje ba a gare su a nan ba. Mala ya ce wa yajuzu an yakuna al-imamu fiha abdan. Ya halatta har wa yau sallar Juma'a liman ya kasance bawa. Wa in lam tanaqid wilayatuhu, wa in lam tanaqid wilayatuhu, duk da cewa baya da wilaya, baya da shugabanci, ba a saka bawa shugaba ya zama min al-awliya, amma dai sallar shi ya ba da sallar Juma'a ta inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun, ka ko da bawa ne, ga lokacin Larabawan da sun ka sani bayi mutanen Habasha, mutanen Ethiopia, to ko shi aka saka muku, ga ku farare, ga ku Larabawa, kuna ji da kanku, kuna ji da asali, to ku yi mashi, ku saurare shi, ku yi mashi biyayya. To almuhim, sallar bawa, a saka bawa limami na Juma'a ya halatta. Amma inda kamar da muka ce malamai abin da suka tafi ko a nan ƙasa ƙasa cikin littafanmu na Ishmawi za mu ga makaruhi ne, ba haka aka so ba liman ya zama bawa. Saboda shi al'amari na addini ana son cika ido, ana son kwarjini. Yanzu jama'a, idan aka ce bawa ne, bai da yanci, bai da yanci. Jama'a, ko wanda ba bawa ba, irin da mutane ba su ɗauki ko kuma wasu ba su ɗauki harka addini da muhimmanci ba, wani haliman ba bawa ba ne, kawai dai matsala bai da kuɗi ko kuma bai da takardu, bai boko ba, ai ba ta darajar shi ake gani ba mu irin wannan zamanin namu. To ina ga a ce bawa ne, kun ga bai da yanci. Kuma ko da ba a ce shugaba ba ne, liman by extension, impliedly, a kaikaice liman shugaba ne.
Shugaba ne na addini, shugaba ne ko abin da ya shafi zamantakewa shugaba ne. To don haka bai kamata a ce wanda bai da kwarjini ba, wanda za a iya rena shi. Kun ga idan aka rena liman, abin da yake ɗauke da shi, shi aka rena. Malamai magada annabawa. Don haka ana son mai kwarjini ga addini. Don shi ne ko wajen zaɓen shugaba, wannan kwarjini a ga wani a ji wani ana son shi. To don haka in dai ga wanda ba bawa ba, kwamma a bashi fiye da wanda ya fi zama bawa. Yanzu idan wannan Mr. A shi ma mahardaci ƙur'ani ne, masani fiƙihu ne, ƙwaran gaske, masanin hadisi ne. Shi kuma Mr. B ko shi yana da irin wannan siffofin. Bambancin Mr. A da Mr. B shine wannan ɗa ne, wannan ba bawa ba. To wannan ya fi cincinta wanda yake ɗa saboda abin da yake ɗauke da shi. To nan mala ya ce sallar shi dai za ta yi duk da cewa ba shugaba ba ne. Wa fi jawazi iqamati sabiyyi qawlani, ga ingancin halacci na a sallar ƙaramin yaro akwai zance biyu ga sallar juma'a. Wala yajuzu iqamatuha, qawlani nan shine cewa ya halatta, wasu na ganin bai halatta ba saboda shugabanci ne babba, amma dai generally sallah ga ƙarami ya halatta kamar da muka karanta shekaran jiya. Malaci wala yajuzu iqamatuha illa fi watanin mujtami'il manazil. Har wa yau cikin sharuɗanta na gaya muku zai kawo sharuɗan sallah ɗin, sallar juma'a. Yace baya halatta a tsaye da sallar juma'a sai a gari wanda yake da gidaje tarshe a wuri ɗaya. Kai kan garin da ya zama gari ba wai nan tunga ɗaya ba ko gida ɗaya nan, can gida biyu, can gida uku, a gari wanda ya karɓa sunan gari ba tunga ba. Yaskunuhu man tanaqidu bihimul juma'a, kuma garin ya zama wayanda suke zaune a garin ya halatta, wajibi ne su yi sallar juma'a, wajibi ce gare su. Suwa? Mazauni gida ba matafiyi ba, a ɗa ba bawa ba, mazaje ba mata ba. To waɗanda suke zaune a wannan garin, waɗannan sharuɗan, sannan musulmi, to wannan garin ya wajaba gare su. Malace la yaz'anuna anhu shita'an wala saifan, kuma ba su yin ƙaura su bar garin. Kun gani irin zaman ya da zango, ko lokacin sanyi ko lokacin rani suna nan zaune. Gari ne mai sunan gari, zaunannen gari, ba garin da kila in lokacin ruwa ya jaye ba za su tafi, kamar yadda a 'yan uwanmu Fulani makiyaya suke yi. Malace illa za ana haja, sai irin tafiya ƙaura ta buƙata, amma dai garin yana nan. Sawa'un kana misran aw qarya. Mala ya ce duka ɗai ne, shin wannan garin wanda ya cika wannan siffofin gari ne, city ne, shine Misir, au ƙaryatin ko ƙauye. Kun gani? Ƙauye shi aka ce maƙarya. Amma kuma wannan kalmar ta alƙarya tana cikin wasu kalmomi da Larabawa ke ce ma al'adudadu. Jama'a, al'adudad, abinda ake ce ma adad shine kalmomi biyu masu opposite meaning, ya danganta da inda aka yi amfani da su. In kai amfani da su za su ba da wannan ma'ana, at the same time gaba ɗaya totally za su ba da wani opposite meaning na wannan. Su ne aka ce ma al'adad. Ƙarya tana iya ba da ma'anar ƙauye, ƙarya tana iya ba da ma'anar birni. Litunzira bihi Ummul qura wa man hawlaha, ba haka Allah faɗa ga Alƙur'ani ba? Wace ce uwar alƙaryu? Makka. Ko ga wannan ma'anar ta biyu ita ce Malam Bahaushe ya ɗoka alƙarya. In ya ce alƙarya ba yana nufin ƙauye ba, yana nufin birni. To Larabci yana da wannan kalmomin, ya danganta inda an kai amfani da kalma.
Yanzu wallaili idza as'as, jama'a, wallaili idza as'as. Wannan as'asa, kalma as'as adad ce, tana nufin idan dare ya shigo, ya fara shigowa, ko kuma opposite meaning, idan dare ya fara tafiya. Kun gane? Kalmar albai'u ko ita adad ce, duk da tana da wata siffa kuma wadda aka ce ma idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Amma in muka ɗauki ma'anarta ta adad, in ka ce albai'u tana iya ba da ma'anar saya, tana iya ba da ma'anar saidawa, depending on yadda kai amfani da ita. Amma idan ka kawo kalma ashira'u ka haɗa su wuri ɗaya da albai'u da ashira, to albai'u tana nufin me? Saidawa. Ashira'u yana ma'anar saye. Wasu ne kalmomin da ake ce ma idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Wai kalmomi biyu ne, idan suka haɗu wuri ɗaya to kowace za ta ɗauki independent meaning ɗinta. Amma idan suka rabu, kowace ta zo tana representing ɗin wata. Kun gane? Yanzu idan ta zo ita kaɗai, ta yi representing ɗin kanta, at the same time ta representing ɗin ƴan uwarta. Kamar al-iman wal islam. Duk inda ka ji an ce al-iman, in dai kalmar iman ta zo ɗaya ita kaɗai, to tana nufin imani a the same time, sannan tana representing ɗin musulunci. In Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, abin da ake nufi nan ya ayyuhal ladzina amanu, at the same time ya ayyuhal ladzina aslamu. Amma idan kuka zo tare, to kowace za ta ɗauki independent meaning ɗinta. Qalat al a'rabu amanna, qul lan tu'minu walakin qulu. To nan kowace tana da ma'anarta. Hadisin Jibril da ya zo, me ya tambayi annabi? Ya ce mal iman, ko ba haka ba? Kuma ya koma tambayi annabi mal islamu. Kun ga kowace tana da, saboda sun zo wuri ɗaya. Wai su ake ce ma idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Kun gane? Idan suka zo tare suna nufin kowace na da ma'anarta. Yanzu abin nan alwalid, kun gane? Alwalid, mahaifi. In aka faɗi alwalid ana nufin alwalida fa, ana nufin alwalid at the same time. Kun gane ko? Yanzu can da Allah ya ce yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, kun ganin sun zo abin nan. Amma an ka ambaci walid suna nufin the same suke nufi. Shine a ƙasar Laraba wani bai fahimci wannan ba. Ko Laraba lokaci shi yare sai ka karance shi. Sai nosin ta wannan jiran a zo matar shi za ta haihu. Ana fitowa sai ita nosin ɗin sai ta yi mai congratulation, ta ce mabruk alf mabruk bil bi at-tifl bil maulud bil maulud. Ina maka abin nan murna da samun haihuwa da aka yi maka. A zuwa an ji baba ya an wanke an kawo mai, sai ya gani mace ce. Sai tsaye ce wala shi an canza mai jariri. Dan shi ce abin da nursing ta faɗa mashi shi ya yarda da maganar farko, maulud ta ce mashi. Aka yi ta abin da ta ce ai ta maulud abin take nihin abin nan neutral gender ne. It's neutral gender. Maulud yana iya ɗauka abin da an ka haifa maka. Yanzu ka ce abin da aka haifa mutum shine zai iya gano cikin nan abin nan. Sai dai in ka ce bil mauludi zakar ko bil mauludil untha. Kun gane? Amma wanda bai san larabci ba sai shi ɗauki abin wannan neutral gender ce. Mun fahimci wannan? To wannan shine karatun. Kun gane jama'a ko? To alƙarya shi ya kawo wannan magana. Wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce tahtassul jumu'ati bil amsar. Jumu'a ta keɓanta kawai da birane. Wala yajuzu iqamatu fil qura, ba'yanta a cikin ƙauyuka. Kun gane? Suna da dalilin su, ba son kai ba ne, son rai ne ba.
Lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, ahlul awali wanda suke gefe gefen ƙauyuka zuwa suka yi su halarci sallar juma'a tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, ba su yin juma'a su can. Shine ɗaya daga cikin dalilin shi. Kun gane ko jama'a ko? Wa tubira al-misru bi an yakuna fihi sultanun yuqimu al-hududa wa qadin yunaffidhu al-ahkam. Yace kuma garin da ake nufi, binnin da ake nufi shine wanda akwai sarki. Kun gane? Wanda ana tsaye da haddodin Allah, in haddi ya kama kai kan sarki yanka, sarki mai cikakken mulki, da kuma alƙali wanda ke zartar da hukunce-hukunce, kai kan gari, babban gari. Wannan shine ra'ayi na Abu Hanifa. Kuma kamar da ni gaya muku cewa lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam 'yan ƙauye suna zuwa daga ƙauye, gefe gefen ƙauye. Ko mu tashin mu san abin nan, ƙauyukan da suke gefe gefen gari ba a sallar juma'a, duk cikin gari suke zuwa ranar juma'a. Kun gane ko? Ehem. Amma za mu ga maganganu a kai. Kun gane ko jama'a ko? Waqtulifa fi wujubil jum'ati ala man kana kharij al-misr. Mala ya ce an saɓani ga wajibcin juma'a, ta zama wajibi ga wanda yake baya cikin binni, ɗan ƙauye. Fa asqata Abu Hanifa ta anhu. Abu Hanifa ya ce dama ba wajibi bace gare su. Wa aujaba Shafi'i alaihim idza sami'u nida'aha minhu. Imam Shafi'i na ya kawo Imam Shafi'i ne kawai saboda shi malamin da yayi wannan littafin ba Shafi'i ne. Kun gane ko jama'a ko? Wala Allah bai Allah alam, yana yiwa bai tsinkaya ba a sauran mazhabobi. Wannan shine ra'ayin kuma mazhaban Malikiya, cewa matuƙar kana jin kiran sallah, sallar juma'a, matuƙa ana kiran sallah kana ji, to lalle sallar juma'a ta zama wajibi gare ka. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a fas'au ila zikrillah. To wannan kiran da ka jiya, to dole ka abin nan ka karɓa mashi. Amma in baka jin sallar juma'a, garin ƙauyen ka yayi nisa ga sallar ga ba a jin kira, to wannan ba wajibi ba ne gare ka. Kana iya zuwa in kai ta ɗauke maka ga azahar, kuma kana iya zaman ka kai azahar ɗinka. A nan ne malaman Malikiya suka ƙiyasta shi abin nan ga mil 3. Kun gane cewa in akwai mai kiran sallah mai sauti wanda ba mura yake yi ba, ya yi kiran sallah, zai iya nisan mil 3. Amma wannan ƙiyasi fa ina ganin a da kenan. Yanzu kan da gari ya zamo akwai abin nan dauda, akwai mi za mu ce eh? Akwai hayaniya. Ban yi zaton komi abin nan in makogarin ladan ya kai abin nan ko mil 1 bai kai. Kun gane ko? Sai dai laspika. Amma a da sauti yana tafiya nesa kamar da laspika ke tafiya. Kun san wannan minaret inda kuke gani, ai da na ake kiran sallah, ladan zai hau ɗalɗalɗal. Yanzu an bar shi kawai dai just for heritage ko culture ta abin nan. Amma da na ake hawa ya hau duk inda gari yake za a ji shi. Kun gane ko jama'a ko? Da ita ce loudspeaker, su shine means of abin nan sound, isar da sound a nesa. To mun ji wannan. Waqtalafa al-fuqaha, malamai haka sun yi saɓani fil adadin lazi tanaqidu bihil juma'a. Shin wai mutum nawa ne sai ga su sannan za a iya yin juma'a? In babu su to lalle sai dai ku yi azahar, ko da gagari amma mutane ba su kai abin nan ba, ba su kai wannan adadin ba. Fa dhahaba Shafi'i radiyallahu anhu li salamiha. Wannan cewa zuwa mutum 40, dalilin su shine 40 ya isa ya zama binni. Kun gane? Sannan min ahalil juma'a, wanda ya halatta su yi juma'a kenan, sai ka da bayi, ka da mata. Laysa fihim imra'a, cikin mutum 40 ɗin nan babu mutum, babu mace, saboda mace sallar juma'a bata zama wajibi gare ta ba. Jama'a, wa'annan wanda ake cewa sallar juma'a bata zama wajibi gare su ba, amma idan suka halarci sallar juma'a ta ɗauke musu azahar. Matafi, bawa, Mace. Kun gane ko? Wanda ake bi bashi kuma ba ganganci yayi ba. Kun gane ko? In kai ganganci ka ɗauki bashin mutane, ka san baka iya bi, baka da dalilin rashin zuwa juma'a, sai ka zo ko da ku kama ka zai. Kun gane ko jama'a? Wa'annan idan suka zauna saboda abin nan marashi lafiya, yau bai iya zuwa juma'a saboda rashin lafiya, amma aka ɗauko shi aka kawo shi, idan ya yi sallar juma'a ba sai ya azahar ba. Matafi idan ya tsaya ga ana sallar juma'a ya tsaya yi, ta ɗauke mashi azahar. Dan shi ne matafiya sai ilimi yana da daɗi jama'a. Sai ga ana tafiya fasinjoji da direba an tsaya ana ta ƙoƙarin in muka wuce nan ba mu samu sallar juma'a. Dama wacce wajibi ce gare ku. Ai kai matafi convenience ake so naka. In dai ga ta ta sauka ga sassa sallar juma'a tsaya ku yi. Amma in akwai za ku takura ma kanku, kila ku tsaya sai kun jira, sai kun jira sannan ku yi sallar juma'a, ba a buƙata haka, wucewa ka kawai. In kun je gaba ku yi sallar azahar da la'asar ɗinku. Kuma jama'a matafiya abin da ba su gane ba, ƙwan su yi sallar azahar. Ka san ko me? In kai sallar azahar ka samu ka haɗa azahar da la'asar ɗinka. Amma matuƙar kai sallar juma'a ba za ka jawo la'asar ba. Kun gane? Ku san wannan nukta fa. Kada ka yi sallar juma'a sannan ka ce bari ka yi la'asar. In dai kana son kai abin nan to tsaya kai azahar da la'asar ɗinka. To me hujja ku? A'a, ku kawo hujja ai. Ai shi a ku kawo hujja ai shi ne amfani abin nan. Malam, kaga abin da ake cewa ko nan wani ya magana ya ce malam ai mutanen nan masu mana surutu an kware su yanzu, wannan ilimin yanzu za su ci gaba da haɗa hada suna surutu. Ai ba sai an ce mutum ya bar surutu waje ba, kun gane ko? Ƙyale shi, ƙwaro shi za a yi. Kun gane ko? An ƙware shi yanzu ko yanzu kai kana tashi baka zama jahili ba, amma shi ya daɗe yana zuwa masallaci shekara 40 yana zuwa masallaci bai san wannan ba, amma yanzu ka samu ilimi dan shi kuma ya ce ya kama surutu waje. Don haka in kana son ka haɗa sallar juma'a ba haɗa ta da abin nan, ba a sallar juma'a da me? Kun gane ko jama'a ko? In kana so yi azahar da la'asar ɗinka. Don haka mutane su ban matsa ma kansu ana tafiya a yi ta matsa, bari mu tsaya abin nan. A'a. Wannan kuma shi zai kawo maganar abubuwan zaluncin da wasu masallatan juma'a suke wa mutane. Sai ka ga babba hanya express wai an tsaya an tara hanya wai sallar juma'a ake yi. Wani irin ci amana ne, wani irin rashin sana addini ne. Rashin sana addini ne fa. Ka san wani shi jahili ya yi kowa ga nuna abin nan ga addini. Shin kai sallar juma'a take gare ka wajibi? Kada ka manta akwai mata, akwai mara lafiya yana on emergency, ka zo ka tare mai hanya, wai sallar juma'a za ku yi. Ko ba haka ba jama'a? Akwai wani nan wanda talauci ya mai yawa, ana bin shi bashi, yana son yayi maza ya wuce tun ba a gama sallar juma'a ba, mai bin shi bashi ya gama sallah ya kama shi. Ka ci amana shi, ka sa an danke shi, ya shiga prison akan zaluncin ka. Don haka jama'a gaskiya musamman irin highways na irin abin nan, yanzu ka kama hanya daga Abuja zuwa Kaduna sai ga an tare hanya. Kwanan baya daga abin nan Sokoto zuwa Zamfara, an ka sa wa 'yan agaji sun tare hanya da 'yan fitiyanu. Kasan suka sa wannan uniform na gani wallahi kowa ba su raga mu don jin suka kamar sojoji ne. Direba ya zo zai abin da ce kai ƙyale su, yi mutunci ka bari mu ci bi cikin unguwanni mu hito. Da su gaya ma magana da haka isa Abuja kana ran kana ɓaci. Dan shi yana on abin directives da aka bashi. To zalunci ne jama'a. Don Allah ku duba wannan matsala. Duk masallatayen mu suna wannan. Akwai kiristoci. Kirista sallah ba ta shi bace, kuma kuna sharing ƙasa guda, shi na da yanci shi ma. Hanya shi ma yana da yanci, hanyar shi ce. Kun gane ko jama'a?
To don me za ka tare mai hanya? Dole sai ya yi suffering saboda kai kana son ka yi exercising ɗin right ɗinka na tsaye da addini? Bai kamata ba. Wani zai ce ai suna yi. Eh, suna yi. Amma kada ku manta, ni a ra'ayina, mu musulmai mu muka fara. Yanzu ne da suke ganin su ma ana mai da su bowa da ɗan mina ne, duk abin da mun kai. Kusan da mu muke da gata, da muka rena kanmu sai suka zo su ma suna yi. Daga ƙato unguwa abin nan, an zo an tare. Kun gani, saboda exercising ɗin abin nan. Su abubuwan da muke yi ne suka abin nan. Yanzu ya zama ma kwanan baya mun je wani ya ne yana neman shawara zai siya gida. Gida ya yi kyau, komi ya yi kyau. Malam, me matsala ta? Yace matsala guda, coci. To ai shi babu abin. Nace ai kana ganin duk Lahadi baka da abin nan, sai ka kai lokaci duk Lahadi ta zama maka musiba. Kafin ɗiyanka su taso su kama iya waƙa coci. Ko ba haka ba? Ai duk makwabtan coci mafi yawa yaran su sun iya waƙa coci. Kun gane ko ku sani ba? To almuhim jama'a, wannan maganar da muke yi, waɗanda sallar Juma'a ta wajaba gare su, wanda bata wajaba gare su kada a zalunce su. Don Allah a battara hanyoyin mutane. Na haka shugabanni suna da dama abin nan. Duk masallatai ba wani ma na highways ba, masallatan Abuja mafi yawa inda suke kan hanya titi sai ga an tare. Shikenan ana yin convenience ɗin mutane. Wajen abin ka san mutane gadara gare su. Yanzu mutum zai iya zuwa sai ya sa Ƙur'ani. Washi a dole Ƙur'ani ne ya saka, ya sa shi fafafa kowa na ji. Kai wannan da kake cewa dole sai ya saurari Ƙur'ani, ƙila ibada shi ta hita ka. Ko ba haka ba? Ƙila cikin dare salloli yake tashi, kai kuma yanzu cikin mota ne kawai kake sauraron Alƙur'ani. Don haka ya kamata jama'a mu riƙa kula da haƙoƙin jama'a. Allah ya sa mu dace. Na'am. Malaci laysa fihim imra'atun, wanda babu mata mace cikin wannan 40, wala abdun ba bawa, wala musafirin, haka nan ba matafi. Waqtalafa ashabuhu, a mutanen ɗaliban Imam Shafi sun saɓani fi imamihim hal yakunu za'idan alal adad, shin wai Imam yana cikin wannan 41 ko kuma ana nufin su 39 da liman 40, aw wahidan minhum, shin yana 41 ko kuma yana cikin wannan 40 ɗin? Fa zahaba ba'dhum ila annaha la tasihu illa bi 40 siwal Imam, ba ta inganta sai da liman, sai mutum 40 sun cika tare da liman, 41 kenan. Wa qala aktsaruhum yajuzu an yakunu 40 ma al-imam, yayin da ra'ayi na biyu a'a, in dai sun kai 40 har da liman shikenan, shi ma yana cikin masu sallah ne. Wa qala az-Zuhri, Imam az-Zuhri wa Muhammad ibn al-Hasan, da Muhammad ibn al-Hasan sun tafi tan aqidu bi 12, tana halatta da mutum 12 siwal Imam, banda limami. Wannan shine ra'ayi na Malikiya. In akwai mutane 12, mutane 12 maza, mazaje, mun gane ko kuma maza dai, mazaje wata ma'ana ce, maza babu mace cikin 12 ɗin nan, babu bawa, to har kuma za a gama sallah da su, tun fara iƙama har a gama sallah, sallah su ta yi. Dalilinsu shine lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya ta suratul Juma'a, wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Cewa lokacin da aka kawo ayarin ƙasar Sham ya zo, ana cikin yunwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai wasu suka mai da hankalinsu, aka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutum 12 kawai yayi sallah. To wannan shine minimum abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da shi. To don haka duk wanda yayi sallah da less than 12 ko 12 ɗin ana yi sai wani abin nan a gallashi ta kare, shikenan ya ɓata muku sallah. Saboda sallar Juma'a an yi ta for collective, mutum ɗaya bai yin sallar Juma'a. Kun gane ko? To don haka ashe kenan da ka yi abin nan ɗauki ƙaddara, ka yi taking risk, Da ku ce ku 12 ne kuka abin nan, ku bari ku kai 20 dai.
Maza kenan.
Maza. Alal aƙalla dai ko da wahala cikin mutum takwas a ce cikin ɗan minti 10 wannan ya ji fitsari, wannan iska ya kama shi. Ko ba haka ba? Bisa ga ku ce 12, wani can abin nan, wani ko shedan na iza mai na kare mashi Allah. Kun gane ko?
Malam,
Na'am.
lokacin lockdown da aka ce a yi ta sallan Juma'a da
Na'am, akwai wannan ra'ayin. Bari mu gama. Wa qala Abu Hanifa wal Muzani, Imam Abu Hanifa da Imam al Muzani sun taita aqid bi arba'ati ahaduhum imam. Sun ce mutum huɗu yana iya abin nan, Imam Abu Hanifa ɗayan su ya zama limami, uku kenan baya. Wa qala Lays wa Abu Yusuf aqidu bi salasati ahaduhum al Imam. Su kuma wannan ra'ayi duka ra'ayuka ne, suna da hujjojinsu, amma gaskiya hujjojin ba su da ƙarfi. Cewa tana ayuwa da mutum uku ɗayan su limami. Su ba. Abinda ake so, kamar da ya zo a cikin hadisi na hadisi Tabarani ne, cewa lalle ya kasance aƙalla cikin unguwa akwai masallaci. Yanzu shi kuma cikin wannan unguwa, unguwanni su za su haɗa sai su ba da masallacin juma'a. Su kuma wayannan tarsashin masallatayen juma'a su suke da central masallaci na idi. Kun gane ko jama'a ko? Amma munan yanzu masallacin idi yanzu ya zama kusan duk masallacin 'yan kaɗan ne yanzu su ne 'yan kaɗan masallatayen juma'a da ba a sallar idi. Wanda ba shine siyasa ta musulunci ba. Sallar idi ba a ana son ta bambanta da sallar juma'a. Don shi ne yanzu sallar idi da sallar juma'a ba ka gani wani dogon bambanci. Mutanen da suke sallar idi a Annur su ne kuma za su dawo su sallar juma'a. Haka Usman Ibn Affan. Ana son ƙara masallaci, ana son convenience in masallaci ya yan gari ya faɗaɗa, amma ba wai kowane individual masallaci na juma'a ce masallacin idi ba ne. Ba shine siyasa ta addini ba. Gani taro ne wanda ake yi once in a year. Ya kamata siyasat da hikimat ta canza. Kun gane ko jama'a ko? Shi kuma masallacin wannan kamar da kuka gani Arafa ita kuma ita ce guda tal duk duniya. Arafa guda ce. Duk duniya Ka'aba guda ce. Wannan shine hikima. Kun gane ko jama'a ko? Ana son haɗuwar kai ba rabuwar kai ba. To amma in ya zama kowa abin nan babu wani sako da za a isa gaba ɗai. Dan shi ne yanzu kowa inda ake yi da sako sai dai ko yanzu masu abin nan yan midiya sai dai su kama yawo, yau su je wannan masallaci, gobe su je wannan masallaci, kai ma abin nan ana son ya zama akwai siyasa guda. Kun gani ko jama'a ko? Ehin. Allah ya samu dace. Wa qala Abu Thawr, Abu Thawr ya ce aqidu bi isnaini kasa'iril jama'at. Kun ga wannan shine minimum wanda ya tafi akan cewa sallar juma'a, kun gane ko, tana iya sallar ga mutum biyu. Shi ra'ayin shi shine cewa ga larabci idan an ka ce jam'i yana farawa daga mutum biyu, dual a lugance. Amma a kun gane jama'a, a lugance luga linguistically a larabci jam'i yana farawa daga biyu. Amma a addinance, a shar'ance, a sallatance jam'i yana farawa daga mutum biyu ɗin zuwa uku. Kun gane ko? To don shi ne shi Abu Saur ya tafi akan wannan. Amma Imam Malik ya ce wa qala Malik la itibara bil adad fi iqadiha wa innamal itibaru an yakunu adadan tubna lahu al awtan ghaliban. Shikenan. Wannan shine ra'ayi wanda ya zama sadidi, cewa sallar juma'a babu wani adadi da ake keɓancewa don babu nasi a kai. Amma dai abin lura shine ya kasance adadin da za su yi sallar juma'a yana iya tsayuwa matsayin gari. Yanzu ku biyu kuna iya zama matsayin gari? Ba ku zama. Mutum uku suna iya zama matsayin gari? A'a. Mutum 13 suna iya zama matsayin gari?
Ba su abin nan. Don haka criteria shine shin yawan mutane, depending on al'ada ta mutane da circumstances, shi zai ba da shin wannan mutanen suna iya ba da sallar, suna yin sallar Juma'a a matsayin gari, to shine sai su ba da sallar Juma'a. To wannan shine, kuma wannan shine ra'ayi wanda fi zama sadidi. Kuma Imam a mai suna Ibn Rushd, wannan ra'ayin shi ya ƙarfafa. Don haka ka ban magana adadi tunan nasi bai zo a kai ba, amma dai wanda gari za a iya kiran shi matsayin gari shine ake sallah. Sauran duk wasu ijtihadat, lokacin corona an yi ta magana ce mutum biyu, mutum kaza da sauransu suna iya sallar Juma'a su da sauransu. Kun gane jama'a? A'a, kai sallar azhar ɗinka. Kun gane ko jama'a ko? Wannan shine ra'ayin da ni ina ganin ya zama salama, kuma wanda babu ƙaiƙayi a cikin zuciya. Saboda duk abin da kake da ƙaiƙayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa al-ism ma haka fi nafsika wa karihta an yattala alaihi nas wa taraddada fil qalbi. Duk abin da baka natsu ba, shi abin da ya zama daidai ko da yaushe natsuwa ne. Amma duk abin da kai za ka yi shi kai da kanka 100% baka da tabbaci, to ina amfanin shi? Yanzu misali jama'a, yanzu matsala ta cika sallah da ranka sallah. Ni in za ka tambaye ni fatawa, in ka tashi shin liman ya wuce ka da raka'a ɗaya, shin Fatiha in ka tashi Fatiha za ka yi da sura ko Fatiha za ka yi? Sai in ce ma Fatiha da sura. Duk da cewa Fatihan nan kawai ya yi, amma in ka yi Fatiha da sura, you be in safer side. Kun gane jama'a? Yanzu da za ka je gobe ƙiyama, ashe waɗanda suka yi Fatiha da sura, waɗanda suka yi Fatiha kawai, ashe Fatiha da sura za a kawo. In kuma ka tafi a'a sura ce za a kawo, Fatiha kawai ce za a kawo ba da sura ba, ai ko babu komi sallo raƙo'i biyu na ƙarshe in ka ƙara sura babu laifi. Yanzu an yi sallar isha'i da za mu yi yanzu, kai saurin karatu gare ka, ka gama alhamdulillah rabbil alamin har ghairil maghdubi alaihim waladdallin, liman ɗinka bai yi ruku'i ba, ba za ka ka ɗauko ta qul huwallahu can ka karanta ba, ko tsaye za ka kama yi qul huwallahu za ka ɗauko, ko qul a'udhu bil falaq, ko wata aya da ka iya, ko ba haka ba? Kuma babu ƙabli babu ba a ƙarin lada ne ka samu, ko ba haka ba? Don haka a koda yaushe matsala ta addini ina gaya ma mutane, in ga saɓani ga wanda ya zama safer side, ka ɗauki na safer side ɗin yafi. Don haka liman ya wuce ka da raƙa, baka samu raƙa a farko ba. Shin in ka tashi wannan raƙa farko da ka wuce ta, za ka yanzu raƙa da ka fara joinin ɗin Imam ta biyu, za ka yi counting ɗinta as first raƙa'a, ta biyu ta zama second, ko kuma a'a za ka yi counting ɗinta a'a ta biyu ce, wannan ma ta uku ce. Don haka bayan ka gama sallah sai ka koma kawo waccan ta farko. Kun gane? Dukkan su malamai sun tafi a kai, kuma dukkan su suna da hujjoji. Amma wani lokaci matsala ta addini, to be in safer side ya fi, don ko da an samu matsala kai baka da matsala. Yanzu misali, malamai an yi saɓani, shi in ka zo wajen wankin hannu zuwa nan zaka wanke ila ila ɗin nan ita ce ta kawo matsala, wai nan zuwa nan ko kuma wannan is included. Don Allah da ka tsaya ka kama cewa zaka wanke nan, mi zai cutar da kai don kasa nan? Zai cutar da kai? Ba zai cutar da kai ba. Kaga to be in safe, gobe lahira Allah ya tambaye ka don ka ƙara baka abin nan. Sannan in ma dama nan ake nuhi kai, walillahi alhamdu. Haka ne ko ba haka ba? To ko da yaushe in aka musamman inda ta ƙiƙi da ƙa an ka abin nan. Don haka wannan kenan. To kun ga wannan da a zo ka yi sallar Juma'a kai ɗai da kai da ƙaninka ko da kai da ɗanka a cikin gidanka. Sallar Juma'a an ka ce jama'a, hadisin ba wasa ba ne. Mun Allah ba ƙwan maka yi sallar, eh? Ba ƙwan maka yi sallar, eh?
Azhar. Kun gane ko jama'a ko? Wa alaikum salam.
Malam, to kamar lokacin corona da wasu suka
Lokaci ba? Subhanallah. Ai lokaci to tunda ka riga ka yi kuma ba da lokacin tambaya ba, amma dai bismillah. Bismillah.
Biyu ga na farko kamar
Yi sauri, lokaci yayi. Na'am. Na'am. Na'am.
mutanen da suka kai 40 ko wani abu a gida suka yi juma'a, ya juma'a su take?
Eh. Eh.
Sai na biyu, akwai hadisi da yake cewa cika abin da kuka rasa shi ne ake samun wannan tababa.
Eh. Eh.
Misali, yanzu na samu biyu sallar isha an gama.
Mm. Mm.
To idan na tashi sura da fatiha da sura zan yi koko fatiha ba raka'a ɗaya ba, raka'a.
To, a gurguje ya ce lokacin corona mutane suka kai mutum 40 suka abin nan, shin sun samu sai sallar juma'a ɗinsu? Ni kuma nan zan baka kada ka yi, saboda a nan ga ƙa'ida sallar juma'a kuma duk malamai sun tafi akan wannan cewa kun ga su ga mazhabar Abu Hanifa in ma kai sallah ba da ra'ayin limam, sallar juma'a babu ta. To yanzu an ce a yi social distance, ka tai ka ɓoye ka yi sallah, me hujjarka? Ka gane? Sallar juma'a tana da sharaɗin shugaba. Kun gane ko? To me ka yi? Kun gane wannan ko? Wannan kenan. Don haka ni abin da nake gani, in ka yi ta yi, kamar da ce ba kamar yanzu idan bawa ya ba da sallah ta yi ko, amma ba haka aka so ba. Sallah ku ta yi in kun ka laɓe ko ka yi, sai dai ba ku yi da'a da shugabanci ba. Na biyu, tambayar da ya yi ta cewa hadisin cewa za a taitu musalata fa atuha bis sakina wala ta'tu na wa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimu. To akwai ruwaya, ina malaiki, akwai ruwaya wa ma fatakum faqadu. Ruwaya biyu ce. Ruwaya ta farko ta ce abin da ya kubuce muku ku cika. Ruwaya ta biyu ta ce abin da ya kubuce muku ku ranka. Ka gane da sabin isa abin ga kyau? To don haka duka akwai, don haka malam malikiya sai suka ɗauki faƙadu ku ranka, rankawa za ka yi. Don haka in ka zo ka isko limami yana sallaka abin nan baka samu raka'a ta farko ba, raka'a nan ta farko tana nan rataye baka yi ta ba. Kai yanzu ka fara daga raka'a ta biyu, ka fara ta uku, ka fara da ta abin nan. Kun gane ko? Sannan ka kawo ta farko. Kun gane ko jama'a? Yanzu misali, kila zan kawo muku wani abin nan da matsalar social distance, ko da an ce babu lokaci. Matsalar social distance. Social distance matsala ce ta ijtihadi, ko ba ijtihadi ba ne? Ijtihadi ƙoƙari ne na malamai saboda lalura sun kai ganin cewa ai social distance. Kun gane? Ni a fatawata, ni da kai social distance a sallah, kuma ka je ka yi sallah ka kai ɗai a gidanka. Kun san ko dan me? Sallar ka a kai ɗai ta gidanka insha Allah kana da tabbacin 100% Allah ya karɓar maka. Amma wannan ƙila waƙala ce. Ka san ko dan me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam za a sallah zai ce me? Ku cika sahu. Cika sahu yana cikin cikar sallah. Kada ku bar kawa ga shedannu. Sayyidina Umar har aika yake yi a ce a bi layi a gani sahu ya cika. Ban ce wai ba ta yi ba fa, amma ina son ku gane cewa babu nassi, ijtihadi ne. To don me za ka barin abin da yake da nassi wanda in ka tsallaka da iyaka abin da kai hasara, mi kai hasara? Jam'i. Amma da iko Allah kana abin, amma wannan kila wakala ce. Kun gane ko? Yana wasu malamai, ni wannan ra'ayi na ne, kuma ba ra'ayi ne na son kai ba, ra'ayi ne na hujja. Amma lokacin abin nan ban kawo shi ba, amma da za ka tambayi duk wanda ke buga min waya tambayin zan gaya mishi haka. Ko masallaci na na duba duk lokacin da ake sallar social distance nace ni gaskiya ban yadda da ita ba, amma duk mai yi ya je ya yi. Kun gane ko? Eh. Allah ya sa mu dace. Kun gane wanda nika social distance ko? Ta rabawa abin nan kani. To Allah ya sa mu dace. Ban ba wata tambaya ba ko? Na a'a, lokaci ya don Allah mai wannan tambayar idan aka yi sallah sai ya zo in bashi ansa. Yana magana ne akan zakka. Don Allah ka yi haƙuri, lalle ka cancanci a karɓa maka. In kuma kana son a yi ne abin nan a bainar jama'a, insha Allah wani sati in Allah ya kai mu sai in karanta ta. Yana magana ne akan zakka Gida, ka sayi gida ko fili ka aje, ya zakkar shi take? Mun gane ko? Da kuma abin ga pension. A gurguje, na gani wani ma'aikacin pension, pension bai da zakka sai ka karɓi kuɗi, dan ba kuɗinka ba ne. Kun gane? Ba su zo hannunka, baka da possession nasu, kuɗin pension ba su da zakka. Amma in yau aka baka su, wata shekara ta dawo suna hannunka, suna da zakka. Amma ana baka su yau, ba su da zakka, yau ka samu possession nasu. Balle ma pension Najeriya, to ka ina ma kuɗin zaka yadda pension? Allah sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.